Masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokacin a wani sabon shirinmu na Mazan Jiya. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da muke tattaunawa da manyan mutane waɗanda suka yi ayyuka daban-daban, suka yi gwagwarmaya ta rayuwa, domin mu ji irin tarihinsu da gwagwarmayar rayuwa da suka yi, nasara da suka samu da kuma ƙalubale. Haka zalika mukan duba batutuwa da dama da bakon da muka gayyata ya fi ƙwarewa a kai, domin mu ji irin shawarwari da zai ba da da kuma ƙoƙarin da hukumarsa ko kuma shi yake yi wajen kawo ƙarshen matsaloli ko kuma ci gaban da ake samu a faɗin Najeriya. Masu kallo da sauraro, shirinmu na wannan mako mun samu zarafin tattaunawa da Kwamanda Janar na Vigilante na ƙasa, wato Usman Muhammad Jahun, wanda kuma a daidai wannan lokacin da shi ne za mu shafe akalla kimanin awa 1 kenan muna tattauna da shi akan abin da ya shafi hukumarsa, tarihin rayuwarsa, nasarori da kuma ƙalubale da aka samu, da kuma shawarwari da zai ba da domin kawo ƙarshen matsaloli, musamman ma na tsaro da Najeriya ta tsinci kanta a ciki. A don haka nake cewa ku biyo mu domin ji da kuma kallon yadda tattauna tamu za ta kasance tare da ni, Muhammad Suleiman Yobe.
Kwalliya ta haɗa da tsaftace jiki, sanya tufafi masu kyau, gyaran fuska da sauransu. Mutane kan yi kwalliya ne domin su ji daɗin jikinsu kuma su burge wasu, musamman a wannan zamani da kwalliya ya ƙara bunƙasa kuma ya kawo mana ci gaba a rayuwa.
Da ne sai kiga mutum zai iya aje gyale ɗaya ma abubuwa da yawa.
Haka ne.
Amma yanzu ma kowane kaya kina so ki ƙayata shi.
Amarya za ta iya saka pattern work da riga, za a iya mata a zaninta da kuma mayafin da za ta yafa a jikinta.
Wani ma har da wani zai gaya ma irin za ka je ka mishi aikin kasan wando, wani ba zai sa da ake yi da wani zai ce za ka mishi za ka su dai akwai da za su gaya ma yadda suke son abubuwansu.
Ku kasance a cikin shirin namu na kwalliyar zamani a kowane mako na ranar Talata da misalin ƙarfe 6:30 na yamma zuwa ƙarfe 7:30 na yamma. Haka kuma ku kalli maimaici a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8:30 na dare zuwa 9:30 na dare. Bunƙasa kwalliyarmu shine jarinmu. Tozali TV, idonmu a ko'ina.
To masu kallo da sauraro, barkamu da dawowa. Yanzu kuma shirin namu za mu shige shi gadan-gadan. Ranka ya daɗe, barka da wannan lokaci.
Barka da.
To barka dai. Ni da masu kallo da sauraro za mu so mu ji tarihinka. Muna tare da kai.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Sunana Dr. Usman Muhammad Jahun, FSI, ne shugaban rundunar ƙungiyar Vigilante ta Najeriya. An haife ni 15 ga watan Oktoba 1973. Yau muna shekara 50 kenan. Alhamdulillahi a duniya. Kuma na fara makarantar allo a ƙaramar hukumar Jahun. To da yake babana, mahaifina soja ne, sai muka tafi, na fara primary school ɗina a makarantar sojoji na Army Children's School da ke Minna, jihar Niger. To daga nan babana ya ga cewa ya kamata a ce an dawo da ni gida. Na zo na bayan na gama primary na ci gaba da secondary. Da ko da ke na fara secondary ɗina a nan Minna, wato College of Art and Islamic Studies. To da na yi form 1 sai mahaifina ya ce a dawo da ni Kano. Na fara Kano Teachers College. To Kano Teachers College da na yi har zuwa 1983, I mean 84, 85. Sannan na tafi senior secondary school a Government Senior Secondary School, Airport Road, ita ma a jihar Kano. To bayan na gama wannan a 1988 kenan, sai na tafi na shiga aikin soja. To alhamdulillahi na aikin soja kusan shekara na 22 na aikin soja. To amma a ciki na yi karance-karance da yawa. Na farko na fara da na yi makaranta daga diploma har HND a Kano State Polytechnic. Sannan kuma na zo na yi digiri ɗina a Ambrose Alli University. Lokacin na aikin soja kenan, Ambrose Alli University da ke Ekpoma, lokacin a can nake na yi karatu a gurin. Sannan da na zo na yi masters ɗina a Jami'ar Ahmadu Bello University da ke Zaria. Na yi masters akan public administration, wato harkokin mulki kenan. Na yi wani masters ɗin kuma akan law enforcement and criminal justice, wato harkokin tsaro kenan. Sai kuma na yi wani masters ɗin a disaster and risk, wato aikin gaggawa, agajin gaggawa.
agajin Na'am.
To.
Alhamdulillah, bayan na gama wannan, na zo nan Nasarawa State University, inda na yi digirin digirgir ake cewa ko, wato shine PhD kenan. Alhamdulillah, shi kuma akan harkar tsaro, wato PhD Security and Strategic Studies. Alhamdulillah, na yi kuma na gama lafiya. To bayan na gama aikin soja, a jihar Jigawa suka bani aiki a matsayin mataimaki na musamman ga gwamnan jihar Jigawa, amma mai lura da harkoki irin na vigilante. To har na kai wannan matsayi kuma alhamdulillah a jihar Jigawa a lokacin na yi committees da yawa, musamman kwamiti akan harkokin noma da makiyaya, akan harkoki na tsaro, akan abubuwa dai da yawa. Kuma na yi shugaban majalisar matasa shi ma duk a jihar Jigawa. To a nan ƙasa kuma a lokacin Buhari na samu mukamin memba na board member, Federal Ministry of Health.
Ma'aikatar lafiya.
Ma'aikatar lafiya. Amma a Federal Medical Center Umuahia. To bayan wannan kuma na yi kwamiti kala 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 da sauransu. Kuma alhamdulillahi na yi kwasa-kwasai, musamman kwasa-kwasai na tsaro bila adadin. Na yi a waje, na yi a cikin gida. Kuma alhamdulillahi a yanzu a harkar na ta vigilante, na yi shugaban vigilante na jihar Jigawa, na yi sakataren vigilante na ƙasa, kuma yanzu ni ne shugaban vigilante na ƙasa gaba ɗaya na Najeriya. To alhamdulillah, wannan shine takaitaccen tarihi na a halin yanzu.
Mu fara da yadda ka fara ba da tarihi, yadda ka fara da shiga aikin soji. A wancan lokaci da ka yanke hukunci za shiga aikin soja, misali menene ya ja hankalinka a wancan lokaci tun farko?
Na farko dai abin da ya jawo hankali na, kamar da na gaya maka a baya, mahaifina soja ne. To kuma na tashi a cikin barikin sojoji, na ga yadda suke abubuwan suka ban sha'awa. Ko da ke a wannan lokaci na gaya mahaifina zan shiga soja, ce, "Kai, kar ka shiga, baka san wahalar da take ciki ba." To bayan rasuwarsa baya da zan yi, amma dai bai ce ko baya da ransa ko bayan ransa kar in shiga ba, amma dai na nuna mun cewar akwai wahala. To amma bayan rasuwarsa na je na gaya mahaifiyata, na ce, "To ana ɗaukan sojoji, zan tafi." Ta ce, "Za anya za ka iya?" Na ce, "Bari dai zan gwada." Ta ce, "To Allah ba da sa'a." To a lokacin na je na shiga aikin soja, alhamdulillahi, kuma ba abin da za mu ce sai dai san barka. Kuma wahalar da ake hango mana mun ɗan sha, saboda dole za ka yi training, za a tura ka wasu wurare da yawa. Kaga a cikin sojan na je kamar Liberia, mun yaƙi Liberia a 1992 93. Mun yaƙi kuma mun je Sierra Leone kuma 96 97. To alhamdulillah, mun je kuma a nan Najeriya mun je Operation Restore Hope. Mun yi kuma irin a Kano, lokacin na Kano mun yi a nan Falgore, yaƙi da 'yan ta'adda da gasar abubuwa da yawa. Har mutum ya kai wannan shekaru ya gama lafiya, kaga ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah.
Haka ne, kana ɗaya daga cikin sojojin da kuka shiga gidan soja, kuma kamar yadda ka bayyana ka samu nasara wajen yin karatu. Ya aka yi haka ta kasance, wanda ba mu saba wani lokacin ba za ka ga soja ya samu karatu kamar yadda ka samu ba?
Eh, haka ne gaskiya. Wato lokacin da na shiga soja, a farkon posting ina Lagos aka kai ni. Da aka kai ni Lagos, to a cikin mu 150, ni ne kaman na ɗan ƙaramin yaro, shekara na 17 a lokacin, amma ni aka ba shugabancin duk sojojin nan guda 150. Na ɗauke su muka tafi Lagos. Kowa duk wanda aka yi posting da ƙarƙashi na yake. Kaga na fara samun shugabanci na farko kenan.
Amma menene misali yasa tun kana shekara 17 haka?
Haka Allah ya yi ni. Ni tun da Allah ya yi ni a matsayin na shugaba ne. Tun ina primary school na head boy, ina secondary school na house captain, na games prefect, na deputy head boy. Muna university, muna polytechnic na student union president, muna university na chairman na class ɗinmu da ake cewa governor. Da muka zo PhD na zama ni ne governor na class ɗinmu, wato shine kamar head kenan na classes.
Na classes.
So haka Allah da ya yi ni a tun a lokacin kai, tun muna cikin training ma sergeant aka bani.
Aka baka sergeant kuma kai ne kaman shugaban ɗalibai gaba ɗaya.
Sosai.
To alhamdulillah, kaga wannan abu ne wani ana haifarsa da shugabanci.
Sosai.
Wani kuma in ya tashi zai samu shugabanci a kan hanya. To haka al'amarin yake.
Ya aka yi a Lagos ɗin lokacin da kamar yadda ka fara ba da tarihi?
Wato a Lagos da muka zo aka rarraba mutane, duk wanda za a ɗauka ko a kai shi wani wuri ko a yi deploying ɗinsa, a ni ake cewa ya wane yake, ya halin wane yake. Ni kuma zan ba da halinsa da sauransu. Ko gida za a bayar, sai a ce ga gida nan guda 10, ya ka raba wa sojojinka. Idan ka san ni ne ma kusan kwamandan a gurin. To alhamdulillahi aka yi wannan aka gama. Shi shugaban a lokacin, kwamandan mu, ana ce masa Major Muhammad Sa'id. Yanzu ya rasu, ya rasu shekara da ta gabata. Ya rasu, amma bayan ya zama general ya abu ne ya rasu. To alhamdulillahi shi a lokacin Major Sa'id ya ce, "Kai, wannan yaron Allah ya maka wata baiwa, bai kamata a barka haka ba. Ka je ka zaɓi duk makarantun da kake so." Na ke so na ce a gida zan koma Kano, tunda lokacin ba a raba Kano da Jigawa ba.
Jigawa ba na.
Duk yan Kano ne mu. To alhamdulillah a lokacin na zo ba makaranta sai polytechnic. Sai na zo na gaya masa, to ai ta makaranta ce, je ka yi. To shine na har na yi HND a gurin. Bayan na gama na koma office. Bayan na koma office aka kai ni na zama ni ne orderly na gwamna, gwamnan Wase kenan. Wase. To na aiki da Wase a matsayin a security officer ɗinsa har Allah ya masa rasuwa. To bayan Allah ya ɗauki ransa na koma bariki. Bayan na koma bariki kuma, ni dama ina mai son karatu, sai na koma Ahmadu Bayero University, na je na yi postgraduate diploma ɗina akan public policy and administration. To daga nan sai aka tura ni Jos. 3 Amadi Jos, lokacin da ake rigima na Jos, 2000 kenan, 2001. To da muka je Jos shi ma na dan samu na yan wasu karatuka, duk dai ban sa a cikin tarihi na saboda yana da yawa. To daga nan aka tura ni Warri a Delta kenan. 2002, 2003, 2004 duk ina can. To a Warri ne na samu na yi digiri ɗina a nan Ekpoma. To kaji inda na samu na yi karatu. Bayan na gama tan kuma sai aka sake tura ni Jaji, zama malami, ina koyarwa, ina koyar da sojoji. To a nan da na zama malami kuma sai na ce to ai tun ina malantar na zama malami, ni ma bari in koma makaranta. Sai na amfani da wannan advantage din, sai na koma Jami'ar Ahmadu Bello. Shi za ka ga na yi masters ina guda huɗu, guda uku A nan Ahmadu Bello University.
Guda uku. Mu fara da jihar Jigawa. Kai dan jihar Jigawa ne, kana ɗaya daga cikin 'yan kwamiti na gyara matsalar da take faruwa tsakanin makiyaya da kuma Fulani kamar yadda ka bayyana. A bincike ko kuma a nazari da kuka yi ko kuma kai ka gano, menene kake ganin matsalar da yake faruwa ake samun wannan matsala a jihar Jigawa, sannan kuma wani ƙoƙari kuka yi wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar?
Wato a lokacin da muka shiga mun gano wasu abubuwa da yawa. Na farko mun gano cewar akwai iyaka da ake cewa iyaka da aka bari da shanu za su dinga amfana da shi.
Burtali kenan.
Burtali, thank you. Akwai burtali da duk inda ka je a jihar Jigawa akwai burtali da aka bari. To kusan burtalolin nan duk gaba ɗaya an cinye su. Illa za ka samu wasu wani lokacin ana haɗa kai da mutanen gari su nome gurin ko kuma su a sai da gurin a yi wasu abubuwa. To nan an samu matsala matuƙa. Idan shanun suka zo za su abin nan, za ga cewa duk ba wannan burtalin da za su shiga. Saboda haka an riga an nome gurin, me za su yi? Sai dai kawai su dinga cin gonar mutane. Kaga ai nan an samu matsala, mutane sun jawo wa kansu ana rigima. To idan aka zo suka ci iyakan burtalin nan, su kuma makiyaya suka zo suna cin wannan gona, to za ga an samu clash tsakanin makiyaya da manoma. To a lokacin mun yi ƙoƙari a dawo da wayannan burtalolin. To alhamdulillahi a lokacin an yi ƙoƙari an dawo da wannan burtalolin, aka dan samu sauƙi. Abu na biyu kuma da muka fuskanta shine ana samun baƙin haure. Kasan Jigawa tana da boda musamman da Nijar. To za ga akwai watannin da suke sakan shanunsu da raƙumansu da waye su je suna cin amfanin gonar jama'a. To nan ma mun yi ƙoƙari, gwamnatin a wannan lokaci an yi ƙoƙari an sami gwamnatin Nijar, an zauna da su, an ce da Allah lokaci kaza lokaci kaza ku daina sakin dabbobin ku suna shigowa, saboda lokacin ne ake girbi ko kuma ake wani abu. To duk da irin wani abubuwan ne muka fuskanta, da kuma su kansu iyayenmu, iyayen da sarakunan gargajiya, musamman na ƙasa, masu unguwanni da dagatai da sauransu.
To su ma wasu daga cikinsu, ba duka ba, kaɗan daga cikinsu suna da laifuffukansu. Laifuffukansu shine ba sa faɗakar da mutane cewa wannan burtalin fa tun kakannin kakanninmu ake da shi. Saboda haka sun bar shi, kowa ya zo yi abin da ya ga dama. Wasu daga cikinsu ma sai da guraren da sauransu. To duk wayannan abubuwa mun ƙoƙarin mu shawo kansu. To in ka duba a jihar Jigawa yanzu, gaskiya an samu sauƙin wayannan abubuwa matuƙa.
Jihar Jigawa an yi gwamna na kwanan nan, kana ɗaya daga cikin waɗanda kuka shiga gwamnatin kamar yadda ka bayyana, Badaru Abubakar, da kuma zuwa gwamna Namadi Ɗan Moɗi a jihar Jigawa misali. Ya za a kwatanta ƙoƙarin shi tsohon gwamna Badaru Abubakar da kuma zuwan sabon gwamna Umar Namadi, musamman ma ta wajen ci gaban jihar?
To, alhamdulillah, kowa ya iya ƙoƙarinsa. Shi mai girma gwamna Badaru ya iya ƙoƙarinsa, amma kusan ya fi ba da hankali akan tituna da harkar noma da sauransu. Amma ya ƙoƙari tun da dama wasu abubuwan za ka duba jihar ka ga me jihar take buƙata. To akan abin da jihar take da buƙata shi za ka yi. To shi kuma wannan Malam Umar Namadi Ɗan Moɗi, shi gaskiya shi ma da ya taso sai duba ya Jigawa take, me Jigawa take buƙata. Na farko harkar noma. Na biyu akwai talauci da yawa a Jigawa. Na uku akwai harka irin ta ICT. Na huɗu akwai matasa. To kaga na farko sai da abin da ya fara shi ne ya fara kafa hukuma na ma'aikatar ɗaukan aiki matasa da kuma ba su aikin yi. To ina tabbatar a yanzu zancen da ake, kwanaki ma aka ɗau wajen mutum 3,000 aiki, malaman makaranta kawai. Kuma ana nan ana ɗauka, akwai JH da JTeach, wato malamai kenan, akwai JH, malaman asibiti kenan. Ga su nan dai kala kala, ana ɗiban su ake ta yi, ana ta ba su aiki kala kala. Kuma sai an tantance da mutum, idan koyarwa ne zaka iya, idan kuma harkar lafiya ne zaka iya. Saboda haka akwai abubuwa, harkar mata ne, harkar matasa da sauransu. Ya yi SA akan ɗalibai, wato SA student kenan. Kuma duk ana yanzu zancen da ake ana tantance student. Saboda haka kowa ya iya ƙoƙarinsa, wannan ma yana iya ƙoƙarinsa matuƙa gaya, alhamdulillah.
Ya kake kallon ci gaban jihar Jigawan a nan gaba kaɗan, misali idan Namadin ya ci gaba da zama gwamna?
Gaskiya idan yadda shi mai girma gwamna Malam Umar Namadi ya ɗauko wannan aiki da yake yi da kuma sau ci da Jigawa gaba, to ina tabbatar maka ba sai an je shekara hudunsa ba. Ina tabbatar maka a cikin shekara 2 zuwa 3 Jigawa za ta canja. Kuma duk wannan matsaloli da ake na ba aikin yi, talauci da sauransu, in Allah ya yarda zai ragu matuƙa gaya.
Mu kalli gwamnatin tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, yadda ta shigo ta yi mulki kusan akalla shekaru 8 kenan tana shugabanci. Kamar yadda ka bayyana, kana ɗaya daga cikin mutanen da aka yi gwamnatin nan da kai. Ya ka kalli wannan gwamnati da kuma me za ka iya cewa game da ita?
To, ka san duk gwamnatin da ta zo kowa yana ɗaukan me ya ga zai iya, me yake yi, me policy ɗinsa. Shi shugaba ƙasa Muhammadu Buhari ya zo ya kawo policy ɗinsa kala-kala. To kuma a lokacin da ya zo, kamar yadda bayanai suka gabata, ya tadda abubuwa da yawa, musamman harkokin tsaro ya taɓarɓare. Idan ka duba su Borno, Yobe, su Adamawa da sauransu, an samu matuƙar taɓarɓarewar tsaro a guraren nan. Jirgi baya sauka a Borno, sai dai su tafi Jigawa ko su tafi Kano in ma za su tafi aikin hajji misali. To an samu wannan matsaloli matuƙa, har abin ya taɓa Kano, nan Abuja ma ya taɓa Abuja da sauran gurare. Saboda haka da ya zo, abin da ya sa a gaba na farko shine harkar tsaro. Kuma harkar tsaron nan, har ga Allah, idan mutum zai duba zai tabbatar da cewa harkar tsaron nan an rage shi sosai, ƙasa ƙasa sosai. Na biyu, ya magana akan ya taho da niyyar cewa zai gyara cin hanci da rashawa. Cin hanci da rashawa nan shi ma ya ƙoƙari iya ƙoƙarinsa. Duk da a wannan ana ta zagon ƙasa akan harkokin nan. Na uku, ya magana akan inganta wato kamar ci gaban ƙasa kenan. Shi ma iya ƙoƙarin sun da kaga an yi sababbin tituna, an yi ana gyara wasu titunan, duk kowa dai iya ƙoƙarin sa yayi. Ba za a kushe mutum ba, illa iyaka za a ce akwai inda mutum ya kamata ya taɓa bai taɓa ba, akwai kuma inda ya kamata ba zai taɓa ba ya bar shi tukuna sai isa a taɓa. To duk dai an samu wayannan matsalolin, amma dai all in all is okay, gaskiya ya yi ƙoƙarin sa.
To ya kake kallon sabuwar gwamnati ta shigo ta shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa Kashim Shettima?
To, su ma dai mun fara ganin kamun ludayensu, musamman wajen ɗaga tallafin mai da aka dakatar da tallafin mai da aka yi. To idan Yanzu dai gaskiya mutane suna ɗanɗana kudarsu a kan wannan policy ɗin nasu na farko. Mutane kuma ra'ayin jama'a ya karkata a cewa da sun samarwa da mutane wata hanya da mutane za su ga cewa ai ya kamata a yi abu kaza, a ba wa mutane abin da ya kamata, sannan a fito da wannan policy din. Tunda yanzu in ka je, yanzu in zaka taho daga, in zan taho daga Jigawa daga nan, akalla man sha mai ban sha man 50,000 zuwa 55,000. Kaga ai is outrageous. Haka gara ka shiga jirgi, jirgi shi ma ya karu wajen 100,000 da wani abu. Saboda haka gaba ɗaya rayuwar shinkafa da muke saya shi ma ya yi sama, ya karu. Duk abin da ake so in kai yau, in kana ɗaukar albashin 100,000, ina tabbatar maka in ka je kasuwa 'yan leda za ka taho, sai dai ka sai buhun shinkafa ka ɗau ɗaya nan ka ɗau 'yan leda. Saboda haka sun fito da yanayin da za a ba da palliatives, kuma ana ba palliatives, amma dai gaskiya bai isa ba. Ya kamata a ƙirƙiro wasu hanya da za a dinga samun sa'ida a cikin wannan al'amari. Policy din yana da kyau, amma kafin ya tabbata ya zama ya yi kyau za a sha ana shan wahala gaskiya.
Amma ya kai kallon gwamnatin a haka idan aka ci gaba da tafiya?
Well, idan aka ci gaba da haka da tafiya ba gyara, kowa zai dandana kudarsa kamar yadda ake dandana yanzu. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Amma dai muna musu kyakkyawan zato cewa za a samu, za su yi gyara, kuma suna ganin abin da yake faruwa, suna jin abin da 'yan Najeriya suke cewa. To ina tabbatar maka, ina kyautata zato duk inda suka je sun ce sun san da abin da yake faruwa, sun san da mutane suke shan wahala. To wannan a matsayinsu na shugabanni, na tabbata za su yi gyara a kai insha Allah, kuma akwai haske a gaba.
Mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, kana tare da shi, me za ka iya faɗa wa masu kallo da sauraro a game da shi wanda ka sani?
To, alhamdulillah, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima na farko dai namu ne, ɗan arewa namu ne, addinin mu ɗaya. Na biyu kuma mutum ne da yake riƙewa da cika alƙawuransa. Saboda haka muna tare da shi, kuma mun zauna da shi, mun tattauna abubuwa da shi, kuma ya tabbatar mana cewa insha Allah duk abin da suka faɗa suka gaya jama'a za su yi, za su yi. Saboda haka mu babban fatan mu shine abin da yake da zuciyarsa na da na taimako kar ya canja, tunda yanzu ya zama mataimakin shugaban ƙasa, ya ci gaba kuma ya ninka irin alherin da yake da kuma taimakawa jama'a, musamman talakawa, matasa da mata da yara, musamman kuma wajen harkokin ilimi. Musamman muna da makiyaya da manoma a ƙauyukanmu. Yawanci mu idan misali ka inganta harkokin noma, ka inganta harkokin abin nan sufuri, ka inganta harkoki irin makarantu, harkar lafiya, talaka ba ruwansa, duk abin da za ka yi ka je ka yi. Saboda haka mun tabbata cewa kamar yadda muka san halinsa, halin ne mai kyau, mun tabbata insha Allah za a yi tafiya da shi mai kyau.
Masani ne kai kuma tsohon jami'in tsaro, kuma yanzu haka kai jami'in tsaro ne, sannan kuma mafi akasarin karatunka ya kalli abin da ya shafi fanni na tsaro ne. Wani kallo kake yi wa fanni na tsaro a Najeriya? Ga matsaloli dai zan iya cewa tun daga kan tsohuwar gwamnati ko kuma tun shekaru ma da dama suka gabata har kawo yanzu akwai matsaloli na tsaro. Ya kake kallon matsalolin tsaron da Najeriya take fuskanta a mataki na farko misali?
To, wato matsalolin tsaro a Najeriya, su jami'an tsaro, musamman tun daga kan sojoji, 'yan sanda da sauran jami'an tsaro, suna iya ƙoƙarinsu su tabbatar da cewa an samu tsaro a Najeriya. Amma kusan idan in ce idan nan aka toshe nan, sai ga can kuma ya ɓulle. Saboda haka muna samun wayannan matsaloli matuƙa. Yanzu misali ka ɗauka North East, Borno kenan, matsalolin da ake samu da ma na Boko Haram ne. To Boko Haram ya ragu, amma duk da haka ana samun 'yan ɗauke-ɗauke, yan nan aje a ɗan buge wannan, can aje a rufe hanya da sauransu. To duk ana samun wayannan abubuwa a yanzu. Saboda haka abu ne ba zai yiwu a ce an gama da shi 100% ba, sai dai a samu a rage shi. Idan ka duba yanzu kuma salon harkokin rashin tsaron ya dawo mainly a jihar arewa ta Yamma, Northwest.
yamma.
Ka ɗauka Katsina, kaga suna fama da bandits, 'Yan fashin daji.
'yan fashin daji.
Ka ɗauka Zamfara, su ma the same thing.
Kaduna.
Kaduna su ma haka. Saboda haka gaba ɗaya abubuwan yanzu kaga salon ya fita, sun ɗauki hankalin mutane daga Boko Haram, an dawo kuma 'yan fashin daji, Ko yan sace mutane da karɓan kuɗin fansa da sauransu. So idan ka je kuma nan North Central, abubuwan da suke na farko, babban abin su cultism.
Kamar ƙungiyar asiri kenan.
Ƙungiyar asiri. Ƙungiyar asiri ta yi yawa matuƙa, da kuma irin shi ma kidnapping. In ka taho, in za ka taho, ka taho Benin, ka ɗauko daga Benin, Auchi, ka taho Okene da sauransu, kafin ka zo Abuja, in baka yi sa abu sai a ɗauke mutum. Saboda haka abubuwan nan sun yi yawa. Saboda in ka tafi kudu ma, misali ka ɗau kudu maso kudu, South South kenan, me yake faruwa a South South? Su ma piracy ne, yan fashin mutane a cikin ruwa, ka gani yana yawa, ko kuma a je a fasa bututun mai a yi waye, duk gashi nan, su ma ɓangaren su daban. In ka tafi South West, su ma suna da irin nasu abubuwan. In ka tafi South East, su ma haka, yan fashi, garkuwa da mutane ne, armed robbery da sauransu. So da kowane ɓangare na Najeriya suna da irin nasu salon crime din. Kuma alhamdulillah dai ana iya ƙoƙari, ana iya ƙoƙari kuma da sojojin da 'yan sandan da SS da mu din. Yanzu in ka duba za ga mutane, wani operation za mu je tare da sojoji. To kullum yi ake yi, kullum yi ake yi. Kuma alhamdulillah ana dai samun sauƙin abun. Illa matsalar da ake samu shine mutanen gari ba sa ba da bayani. Mutane sun zo, kun ga gungun mutane ko sun zo suna wasu meeting, ba ku san su ba, ba ku yi waye ba, maimakon su faɗar gaya wa hukumomin tsaro, ko kuma a'a, a gaya mai unguwa ko dagaci ko hakimi, ba za a gaya musu ba.
hukumomin tsaro,
Sai abu ya faru, eh wallahi da a ce wayannan mutanen dama ba mutanen kirki ba ne. To muna samun wannan matsalar haɗin kai a wurin jama'a ya yi karanci gaskiya. Amma wasu unguwannin ko kuma wasu garuruwan sun gane, sun fahimci yadda abubuwan suke, kuma faɗakar wannan is very important lokaci zuwa lokaci.
Yeah. Mu kalli hukumar ku, yanayin ƙoƙari da kuke wajen ganin cewa kun taimaka wajen kawo ƙarshen waɗannan matsaloli na tsaro a Najeriya. Me za ka iya cewa a game da ƙoƙarin da hukumar ku take yi wajen taimaka wajen magance matsalar tsaro a Najeriya?
To, alhamdulillah, tun lokacin da aka fara harkar Boko Haram zuwa yanzu, duk da mutanenmu ake fafutuka, ake shiga, ake fita, ake da sauransu. Idan ka dubi Borno, Yobe, Adamawa, duk ana mutanenmu suna aiki matuƙa, kuma ana isa joint work da ake yi. Idan ka zo nan arewa maso yamma yake, North West ko?
Arewa ta tsakiya ko?
Arewa, no, North West.
Okay, North West, arewa maso yamma.
Maso yamma. To za ga yawancin abubuwan da jaji da ake shiga da kuma kame da ake yi na wayannan mutanen, za ga da mutanenmu ake shiga ake yi. Za ga ba a duk team ɗin da za a yi, tuna tabbatar maka za ga vigilante a ciki. Saboda haka ba ƙaramin aiki mutanen mu suke ba. Kamar da na baka misali, muna da mutane yanzu, so muke suma mu tura su su je su haɗu da sojoji da 'yan sanda, a je a shiga a yi aiki.
Kamar misali, kuna da ma'aikata ko kuma mutanen ku a kusan kowace jiha kenan?
A duk jihohin nan guda 36 da babban birnin tarayya Abuja da ƙananan hukumomin 777, 74, sorry. Muna da membobin mu a ciki duka. Muna da mambobi wajen kusan miliyan 2.
Miliyan 2?
Yes. Muna database, muna da kowa da sunansa da hotonsa da unguwarsa da komai nashi da sa hannunsa da komai da thumbprint ɗinsa. Don muna da shi kowane lungu da saƙo da unguwa. Yanzu ka gaya min unguwarku, sai in ɗauko laptop ina yin duba, sai in ga su waye unguwarku. Eh.
Mu duba wannan hukumar taku a yanzu, a halin da ake ciki, matsalar tsaro ita ce babban abin da ya fi damun Najeriya. Daga ɓangaren ku, wanne irin ƙalubale kuke fuskanta?
Gaskiya akwai ƙalubale kala-kala, tunda mu kaga ai mataimaka ne na gwamnati, ba gwamnati ba ce. Illa a ce wasu jihohin suna ɗan taimakawa, suna tallafawa. Misali, wasu za su ba da motoci, suna ba da babura, suna ba da ɗan allowance ko kuma albashi da sauransu a jihohinsu. To wasu gaskiya yawanci ba a yi. Yanzu idan ka dubi kamar wannan sati da ta gabata, jihar Kebbi sun ba da mota guda ɗaya da babura guda 730. To ai kaga su ma suna so a taimaka musu harkar tsaro kenan. Suka ba mutanensu na can, a karɓa aka je aka ba su. To idan ka dubi sauran jihohi, su ma suna yi iya ƙoƙari. Kamar jihar mu ta Jigawa, ita ma kwanan nan ta ba da motoci Da sauransu. Saboda haka ana nan ana yi, wasu na yi, amma wasu idan suka bada motocin ko kayan aiki, shikenan, ba za su baka mai ba, ba sabis, ba komai, ba ko kowa da za su baka, shikenan ka je kai ka yi abin da za ka yi da kanka. Saboda haka ƙalubale ne wannan babba na rashin kayan aiki da na rashin office office na yadda za a yi aiki, musamman wannan office ɗin. Kaga mu muka kama da kanmu, ba gwamnati ba ce. To amma wannan gwamnati sun yi ƙoƙari, sun alkawari, sun ce akwai office office za a kakkama na wasu da suka yi rashawa da cin hanci, za a ba mu daga ciki. To amma dai muna jira mu gani. To kaga ba office, ba motoci a headquarters, ba albashi, ba kuɗin waye, ba waye, ba waye. To duk wayannan abubuwa kana iya ƙoƙarin ka, mutane za su fita. In ka tura mutum 200, karanta guda 30 a kashe ko 20 a kashe su, su dawo, ya zaka da iyalansu? So duk wayannan provision din ya kamata a ce akwai irin wayannan provision din da ake yi, gwamnati ke tallafawa mutane. Ko ba za ku ba mu albashi ba, ku ba mu kayan aiki na farko kenan. Na biyu, bayan kayan aiki, idan wani ya ji ciwo, gwamnatin tarayya ta ɗau nauyinsa. In wani ya mutu, gwamnatin tarayya ta ɗau nauyinsa, kamar da ake wa sojoji da 'yan sanda, sannan a ɗau nauyin iyalansa. To idan aka yi wannan, shi ma tallafi ne. To duk wannan tallafin babu. Abu na gaba shine doka. Duk inda aka ce ba a yi doka ba, to ba za a samu duk wani abubuwan da muke buƙata ba. To amma alhamdulillahi, National Assembly, Senate da House of Reps sun yi doka. Yanzu abin da muke jira, mu ga ya shugaban kasa zai sa hannu a wannan doka. To wannan shine muke jira. To duk dai wayannan matsaloli ne, idan ba an tabbatar cewa an yi su ba, to duk dai ba za a tafi ba, za a rabu da an rabu da me abu ba rabu da bukar ba. So this is the issue.
Kamar misali, me kamar dokokin suka kunsa a taƙaice misali?
Ya dokokin sun ƙunshi yadda za a yi financing din, wato za a
sa kuɗi kenan.
Yau za a taimaka wa ƙungiyar da allowance da kuɗi da motoci da waye dai, kamar da gwamnati, sauran hukumomin gwamnati suke. To wannan abubuwan da suka da kuma irin aikin da za mu dinga yi, kar mu haɗu mu yi mixing da 'yan sanda, a samu clash da wasu jami'an tsaro. Kuma an ware mana irin ayyukan da za mu yi. To dai su ne suke cikin doka.
Kamar misali, kun taɓa zama da gwamnatin tarayya, ko kuma a yanzu kuna ƙoƙarin zama da gwamnatin tarayya ne domin ganin cewa abin da kuke buƙata ɗin ya tabbata?
Eh, to mun zauna da shi mataimakin shugaban ƙasa. To amma still muna ƙoƙari za mu ga shi shugaban ƙasa, kuma sake ganin mataimakin shugaban ƙasa, mu zauna da shi, mu nuna masa cewa ya kamata a tallafa wannan ƙungiya. Kuma insha Allahu na tabbatar za su yi, tunda ai muna tare da su kuma muna kusa da su.
Kamar misali, ya yanayin ayyukanku? Misali, kamar wani ɓangare kuka fi kallo, saboda mai kallo da sauraro ya iya sanin cewa to ga aikin vigilante, ga kuma aikin da ba nasu ba misali?
Ai yanzu zance maka da nake, kawai mu abin da ba za mu iya yi ba, prosecution. Mu yi prosecution ɗinka a kotu. Amma duk wani aiki, in aiki ne na maybe garkuwa da jama'a, armed robbery ne, aiki ne na duk dai wani aiki na jami'in tsaro da yake yi, muna yi, muna shiga ciki, muna taimaka musu. A yanzu a matsayin mu mataimaka ne, muna taimaka musu. Kawai abin da ba za mu yi ba, idan muka kama misali mutum ya garkuwa da yara ko zai fita da su, kamar aikin NAPTIP, kaga za mu kama ne mu kai wa NAPTIP, ba za mu iya kai su kotu ba. Wannan shine kawai bambanci.
Kamar misali, to idan muka kalli yanayin ayyukan nan naku, mu kalli sauran jihohi misali, kamar yadda ka faɗa, akwai ɗan ƙalubale da ake fuskanta tsakanin wasu jihohin da misali tallafin da suke ba jami'an ku bai kai yadda ya kamata ba. Misali, kun taɓa zama da waɗannan gwamnonin ko kuma jihohin domin nusar da su cewa ga yanayin ayyukan ku, saboda su gane muhimmancin ku?
Wannan gaskiya ne. Ko da ke wannan sabon gwamnatin mu zauna da wani gwamna ba, amma wancan karan na je jihohi, Zamfara ne, Katsina ne, ina ne duka, Nasarawa State, Niger State, wa duk mun jejje. Amma wannan sabon gwamnati da aka yi shine ba mu fara ba, amma sabon shekara insha Allah za mu fara.
To ina ga mu kalli yadda abubuwa na tsaron nan suke faruwa a Najeriya. A kwanan nan mun ga yadda abubuwa suka faru ƙasa da wata ɗaya, bisa kuskure rundunar soji ƙasa ta Najeriya da jirgin ta mara matuƙi ta kai hari, ko kuma ta kai hari bisa kuskure, ta kashe wasu daga cikin fararen hula waɗanda suke taron maulidi a jihar Kaduna. Wasu 'yan Najeriya har yanzu suna da shakkun cewa anya ko wannan abin ba da gangan aka yi ba, wasu kuma na ganin cewa a'a, kuskure ne za a iya samu. A matsayinka na tsohon jami'in tsaro kuma yanzu ma jami'in tsaro, ya ka kalli wannan magana, sannan kuma me zaka ce?
To gaskiya ba da za a yi a ce sojan Najeriya da ni na sani, da ni na yi training, da na fito daga ciki, da gangan za su jefa bom a kan wayannan bayan Allah.
Amma kawai magana ta gaskiya shine an yi kuskure matuƙa, babban kuskure. Amma magana ta gaskiya shine an samu failure daga gurin su sojojin, wato abin da ake cewa intelligent failure. Ba a samu takamaiman bayani ba. Idan aka ce maka wannan abun ai abu ne mara kyau, ana so ka je ka zubar da shi, ai ba shi ok bari ne zubar ba, sai ka tabbatar cewa lallai mara kyan ne. To ya kamata a ce bayan waɗanda suke sama, ai drone ne, drone ɗin kuma wani ne kenan yake controlling ɗinsa. In aka ce maka waɗannan su waye, sai ka ce a waɗannan ai marasa laifi ne, a jefa musu bom kawai, sai pap, sai ka jefa musu bom. Kaga bai kamata ba. Kamata a ce an samu wasu sun je ƙasan, wato can cikin su, tunda ba ai ana ganin cewa akwai yara a ciki, akwai mata a ciki. Saboda haka yaƙi ma, wato akwai abin da ake cewa international convention, bai yadda a taɓa yara da mata ba. Saboda haka in dai ka kalli wannan abun, kaga cewa da mata da yara a ciki, bai kamata ma ka saki wani abu ba. Kuma ya kamata a ce sun tura intelligence ɗinsu, sun je sun tabbatar da cewar wannan abu fa ba gaskiya ba ne, kar a je asarar mutane. Amma da mutum ya riƙe tuta yana abin nan, yana Allahu akbar, shikenan ya zama wani abu daban. Saboda gaskiya na san ba za su yi wannan abu cikin da gangan ba. An yi kuskure, matuƙar kuskure, kuma an samu gap, communication gap sosai, kuma an samu failure na intelligence. Wannan shine kawai abin da zan ce.
Misali kamar a dokar ku ta soji kenan, za a iya bincike sannan a hukunta waɗanda suka yi wannan kuskuren?
Kwarai da gaske. Wato ai in aka samu failure, ai bari in gaya maka, dokar soja ma bata yarda da failure ba.
Ba kuskure kawai.
Ba kuskure, musamman harkar yaƙi ko kuma harkar ran ɗan adam, ba wani cewa na yi kuskure a ciki.
Ba uzuri.
Kawai ka yi ganganci, ganganci ne. Duk wanda ya wannan ya yi ganganci, kuma za a yi bincike, na tabbata za a gani, za a hukunta wannan mutum. Kawai ni dai abin da nake cewa, bayan saboda jama'a kuma saboda duniya tana gani, bayan binciken da sojoji za su yi, ya kamata a samu kuma independent masu bincike na musamman wanda ba sojoji ba. A samu kuma a samu da soja a ciki da 'yan sanda da waye duk a haɗa, saboda duniya ta san cewar wannan abin da suka yi ba da gaske ba ne. Wannan shi ne saboda su fita daga zargi. Idan sun yi nasu, na tabbata za su yi nasu, kuma na tabbata ba za a samu wani. Kaga shi shugaban sojoji na ƙasa gaba ɗaya, wato chief of defense staff, ya fito ya ce an yi kuskure, a yi haƙuri. Shugaban sojoji na ƙasa, chief of army staff, ya fito ya ce an yi kuskure, a yi haƙuri. Haka national security advisor, haka deputy mataimakin shugaban ƙasa, kowa ya fito ya ce an yi kuskure, a yi haƙuri. Saboda haka dole haƙurin nan za mu yi shi a matsayin mu na 'yan musulmi, amma a yi bincike saboda gaba. Kuma wa'annan mutane da na gana dan ba da dan diyya kaɗan, a ba da diyya isasshe, kuma a duba me musulunci ya tanada a diyyar rai, to haka za a yi a ba su.
Menene kiran ka ga waɗanda suke wannan tunanin cewa da gangan aka kai harin?
Eh to, kira na gare su shine kar su yi wannan tunanin. Wataƙila ba sai yadda ake soja yake tafiya ba ne. Ina tabbatar maka a cikin ƙasa a yanzu zancen da ake yi, ba za a zo a ce ai an samu masallaci daga sama an yi mistake an yi bombing ɗinsa ba, ba zai yiwu ba. Ko kuma a samu coci a ce an yi mistake an yi bombing, ba zai yiwu ba. Duk wanda ya yi wannan to ya yi babban kuskure inda soja ne. Amma duk yaƙin da ake a duniya ana samun casualty, ana samun casualty a sojojin, ana samun casualty a civilians. To mu ɗauke shi casualty ne a civilians, wanda unfortunately ba mu ji daɗin abin da ya faru ba. Kuma duk wanda suka yi wannan abin gaskiya sun yi babban kuskure, babban kuskure. Yadda ƙasar nan take yanzu ake so a haɗa kan mutane, a zo a samu wannan abin, to gaskiya an yi babban kuskure. Kawai kirana ga su shine su bar komai ga Allah, kuma mu tsaya mu tabbatar cewa an yi binciken nan. Kowa ya sa idonsa akan binciken nan, mu tabbatar an yi binciken nan, kuma mu tabbatar cewa duk wanda yake da hannu a kai a hukunta shi. Wanda ni ina da aƙida cewa duk wanda ya wannan laifin, na tabbata hukumar soja ba ta ƙyale shi ba.
A jiya mun ga ƙaramin ministan tsaron Najeriya, tsohon kuma gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, ya yi magana cewa nan da watanni 11, wato shekarar 2024 a watan Nuwamba, za a kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Kana ganin kuwa mai yiwuwa ne wannan batun da yake?
To, kasan an ce fata na gari lamiri. Saboda haka muna fatan alheri. Allah ya sa wannan abu da ya faɗa ya zama cikin gaskiya kuma an yi shi. Amma tsaro baya taɓa jewa a ce tsaro 100% an kau da shi, amma za a iya ragewa matuƙa.
Amma a ce 100% tsaro baya raguwa 100%, ba zai yiwu ba. Amma dai na tabbata tun da ya yi wannan furucin, watakila akwai abin da suke shiryawa. Amma a cikin abin da suke shiryawa, kar su manta da mu. Yes, saboda mu ne muke cikin jama'a, mu ne muke tare da jama'a, muka san lungu da saƙo na abin da ake ciki. Kuma lokacin yana gwamnan Zamfara, ai ya amfani da mutanenmu.
Kuma ya samu nasara.
Kuma ya samu nasara. Saboda haka yanzu in ya tafi can sama, in bai amfani da mutanenmu ba, shi ma Allah sai ya tambaye shi. Yawwa.
Idan mutum yana kallon ka yanzu yana da sha'awa shiga aikin nan naku, misali yaya zai, sannan kuma wani irin shawara za ka ba shi?
To, na farko dai in za ka shiga, kowane ɗan Najeriya yana da dama ya zo ya shiga. Amma na farko sai ka zama kai ba mai laifi ba ne. Yawwa, mutum ya binciki kansa, ba mai laifi ba ne, ba taɓa yi masa hukunci mai tsanani a kotu ba, 'yan sanda ba su taɓa kama shi a matsayinsa na criminal ba, ko kuma a ce an san shi da wani hali na banza. Na ɗaya kenan. Na biyu, idan ka tabbatar cewa baka da irin wannan laifuka, na biyu ka tabbatar kai mai lafiya ne. Mai lafiya inda sanza aiki ne na ƙarfi, aiki ne da ake amfani da ƙwaƙwalwa da ƙarfi da jikin mutum. To idan kana da wannan abubuwa, abin da za ka yi shine duk unguwarku akwai shugaba na vigilante ko local government ɗinka, sai ka je ka same shi, ka je kana da sha'awa. Akwai form da zai baka. In ya baka form sai ka cike. A nan DPO zai sa hannu, SS na local government zai sa hannu, sai a samu dagaci, mai unguwa, dagaci da hakimi. Da ba hakimi a ciki saboda mai unguwa, dagaci sun isa, saboda abin yana da yawa. Yawa, sai akwai mutum biyu kuma, wato muhimman mutane guda biyu, community members kenan, su masu sa hannu. Ba muka ga wannan form ɗin, to mun tabbatar kai mutum ne na gari. Sai mu tara ku, sai mu yi muku bita, mu gaya muku ga yadda abin yake, ga yadda abin yake, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Sannan a tabbatar, in tabbatar cewa kai na kirki ne, sannan sai mu baka identity card, mu nuna ma yadda za ka yi aiki, shikenan. Abu ne mai sauƙi.
Kamar misali, akwai wani takamaiman lokaci ne da za a ce daga wannan lokaci zuwa lokacin nan kuke iya ɗauka, ko kuma koyaushe ma mutum?
Kowane lokaci. Ai shi laifi yana bunƙasa yake yi.
Sosai.
Yadda yake bunƙasa kuma muke bunƙasa.
To da dama a arewacin Najeriya ana ɗan fuskantar matsaloli, musamman ma matasan waɗanda suke nuna sha'awar shiga aikin soji. Suna zuwa wani lokacin ba sa samu. Menene yake faruwa yawanci ba sa iya samu?
To, ko da yake ne ba soja ba ne yanzu, amma an ce in kai soja ne, kai soja ne har abada.
Sosai.
Saboda haka ina so in ma amfani da mu lokacin da muka shiga. Wato akwai ƙa'idoji da ake bi. Ba wai da kaji kana son aikin soja cewa ka je kai layi ba. A lokacin yaƙi za a iya cewa kowa zai shiga kan mai uwa da wabi, ko waye kai, ko kai gajere. Amma yanzu abin da ake na farko, hukumomin soja sun duba lafiyar mutum. In ma ka je kayan, za a ce ka kawo medical check. In ka yi medical check ma, suna da likitocinsu, suna da komai na, sai an gwada ka da jininka da komai naka da lafiyarka. Saboda farko abin da ba sa so, kar a zo a sami mutum ya zo ya fara aiki, ya zo ya faɗi ya mutu. An san mutuwa zai iya zuwa kowane lokaci. To amma na farko shine lafiyarka, sai an gwada lafiyarka. To za ga wasu daga cikinsu da ake cire waɗannan, to ba cikakken lafiya, suna da wata illa a jikinsu. Kuma lokacin da aka cire ka akan harkar lafiya, soja za su gaya maka, wane wane baka da lafiya, abu kaza yake damunka. To haka soja take, ba ɓoye ɓoye. Wane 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 wane, ku biyu ku je ku ga likita, kuna da hepatitis misali. Wane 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 wane, kana da hawan jininka kuma ba zai iya sauka ba. Wane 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 wane, kana da ciwon siga, ba zai iya barin kai aiki ba, tunda you are still young, da kai kana da girman kama da sauƙin su, amma kana da ƙaramin, kana da ciwon irin wayannan abubuwan haka. Akwai cututtuka da suka lissafa da idan kana da shi gaskiya ba za ka iya ba. Akwai kuma flat leg, flat foot. Za ga wasu kafarsu haka take, haka sai ga suna tafiya ba haka ba. To duk irin wannan ba a san sa a soja. Yawwa. Ko kuma kana da basir, basir ya bullo haka yayi abin nan, duk da irin wannan abubuwa. To idan aka samu wannan, ga an cire mutane, to mutane ce mu ba a san mu. Ba san ku ne ba a yi ba, dole sai sun yi wannan binciken. Na biyu, sai an duba takardunka. Da lokacin da ake shiga, ko F9 ne da kai gaba ɗaya, pap F F F F, ba ruwan soja da kai. Za su ɗauke ka sun san watakila za su yi maka training. A haka za ka iya girma ka zama wani abu a rayuwarka. To amma yanzu sai an duba, an ce kai credit nawa ne da kai, kai mai da kai da sauransu. An duba takardunka, an duba cewa a takardun makarantar nan da kai ta gaske ce.
Wasu makarantun da suke fake ne, sai su ɗauka soja ba za su duba ba. Da an je kuma an duba ya ga fake ne, sai a cire su. To irin wani abubuwa shi sa ka ga ba a za ga mutane da yawa, wajen mutum 1000 sun tafi, amma da kyar za a samu mutum 100. To wannan shine matsala, ba wani abu ba ne, ba wai ba mutane ne ba a san su ba. Wasu kuma akwai tsayin, iya tsayin da ake buƙata. To wani yayi gajarta da yawa, to ba za a ɗauke shi ba. Amma idan ka duba za ga wasu gajerun a cikin sojojin in kun je wajen training. To su wayannan dama iyakan species ɗinsu dama gajeru ne. Idan ka tafi irin yan Akwa Ibom su Kalaba, za ka gajeru gajeru gajeri ne. To su sai aka rage musu gajartar tasu, aka ce su zo a wannan abun nan ɗin, height ɗin.
a wannan
Mu kuma da muke dama an san muna da dogwaye, aka ce ga To kaji abin, kajin da abin yake.
iya adadin.
Ya saboda haka dole sai mai lafiya, sai sun bi ka'ida. In baka bi ka'ida ba, gaskiya ba za su ɗauke ka ba.
Mu kalli tsofin shugabannin ƙasa da aka yi na Najeriya. A dukkanin shugabannin Najeriya tsofi da aka yi, wane ne gwaninka, sannan me yasa?
To ni dai kowa iya ƙoƙarinsa fi sabilillahi, amma tun da aka yi Najeriya ka ce Sardauna.
Ok, me yasa?
Very good. Ina son mutum mai kishi, kishin addininka, kishin ɓangaren da kake arewa, ka fahimta?
Na.
Da kuma kishin ƙasarka gaba ɗaya. To Sardauna da wannan mutum ne, shi ya kamata ya zama prime minister Najeriya, ya ce baya so a ba Ahmadu Tafawa Balewa.
Tafawa Balewa.
Shi gara ya zauna arewa, gina arewa, kuma bai gina arewa ba?
Ya gina sosai.
Ya gina arewa.
Sosai.
Amma manyanmu na arewa sun rusa arewan. Na Bank of the North, ina manya-manyan su Arewa Tester, su wane ne da sauransu, duk ai vision ne. Ina New Nigeria Newspaper? It was Northern Nigeria Newspaper. Ina wa'annan abubuwan suke? Duk wani legacy na arewa duk an rusa su yanzu saboda selfishness. Abin da aka bar mana Ahmadu Bello University,
Shi ne kawai.
Shi ma sai da ya tsaya tsayin daka. Da aka yi Ahmadu Bello University, ina aka fara? Institute of Administration, wajen 1940 something aka fara certificate, aka fara diploma. Ya ce daga nan kai in kai ƙoƙari sai a ce an tura ka London kai karatu. To mu irin wayannan mutanen muke so, masu kishi. Yanzu barin baka, barin jaka baya, lokacin Buhari. Buhari ya yi ƙoƙari wajen ba da appointment a wajen arewa, tun daga chief of staff dan arewa ne, kana jina? Secretary to the federal government dan arewa ne. EFCC dan arewa ne. Minister of Justice dan arewa ne. Accountant General dan arewa ne. NNPC, duk kowa da ka gani mai yan arewa ne. To ka gaya ma abin da suka yi arewa. Mutum ya fito ya ce mana ga abin da yau arewa. Magana ce ta gaskiya. Idan mutum bai da kishi, in ka tara kuɗin ma me za ka yi da shi? Karkari kana shekara 50 ko kana 60 ko kana 70, duk haka suke, 60, 70. Kamar yadda manzo Allah ya ce wasu tuna wal 70 ko? To mutum ya riga kai gejinsa, ka tara billions of naira, me za ka yi da su? Kana tara 'ya'yanka nawa suke? This is the problem we are having. Ba kishi, ba kishin addini, ba kishin arewacin Najeriya, ba kishin Najeriya ma kanta.
To me ka rashin wannan kishin?
Wato san kai da rashin gaskiya da injustice. Me injustice ne?
Rashin gaskiya.
Rashin gaskiya. Ba gaskiya, ba justice. In ka ce za ka yi abu selfishness ɗinka, you are not a just person. Kai mutum ne ba za ka faɗi gaskiya ba, ba za ka yi ba justice a rayuwarka. Daga kai sai 'ya'yanka, sai ƙannanka, sai ƙannan matarka, wasu ƙannan nasu ba sai musu. To abin da yake damu kenan a arewacin Najeriya. Abin da yake damu kenan a arewacin Najeriya. Saboda haka shugaba dai wanda nake ganin shugaba ne ni a raina, wanda idan Allah ya bani hali zan kwaikwaye shi, ne Ahmadu Bello, Sir Ahmadu Bello. Allah ya gafarta masa.
Amin, amin.
Wannan ɓangaren farar hula kenan. Idan ka da mulkin soji kuwa, wanda suka mulki Najeriya fa?
To, wanda suka mulki Najeriya, kaga Murtala ya yi iya ƙoƙarinsa, amma bai daɗe ba. Saboda haka ba za mu iya yanke hukunci akan Murtala ba, amma dai shugaba ne na gari kuma mai focus. Amma ni ina maganan kishin Arewa da kishin Najeriya. Kaga Sani Abacha ba ƙaramin aiki wa Najeriya ba, ba ƙaramin aiki wa arewacin Najeriya ba. Idan ka dubi ƙananan hukumomi da muke da su, waye ƙirƙiro su? A ƙarshe Abacha ne. Kano tana da 44, da nawa ne da ita? Da ita Jigawan aka haɗa guda nawa ne? Ba su da yawa. Duk wasu abubuwa aiki na alheri ya yi. Idan ka dubi Babangida, ya ƙirƙiro abubuwa da yawa, ya yi hanyoyi, ya ƙirƙiro ma'aikatu, NDLEA shi ya yi, Road Safety shi ya yi, wane ne shi ya yi. Su da kawai su ne shugabanni da muka ganin cewar duk da suna da matsalolinsu, amma sun iya ƙoƙarinsu matuƙa gaya, sun iya ƙoƙarinsu.
Mu kalli jihar Jigawa, wane ne gwaninka a cikin gwamnonin da suka mulki wannan jiha?
Har da wanda yake mulki kai yanzu?
Har da Wanda yake kai.
Malam Umar Namadi Dan Modi shine gwanina.
Me yasa?
Abin da ya sa, yana da kishi, yana da aƙida irin na Ahmadu Bello. Lokacin da ya karanci budget ɗinsa, na je na zauna a House of Assembly, na ga yadda ya yi budget ɗinsa. Wallahi wallahi, ba wai dan wani abu ba, duk abin da ya karanta a budget ɗinsa abu ne nan da zai taimaki jama'a. Ba wani son kai a ciki ko ɗaya. Ba wani ya ce a yi abu kaza zuwa abu kaza, ko a yi kaza ko a yi kaza, babu shi. Duk abin da zai yi na jama'a ne, from A to Z. Zan nuna maka budget ɗin, za gani. Ba yadda za ka gani za ka ce akwai selfishness ko a in aka yi wannan kwangila zai samu wani abu, wallahi babu. To irin waɗannan mutanen muke buƙata, irin wannan mutanen muke so. Bai mai da duniya komai ba, ya mai da duniya cewa ya yi amfani da damar da Ubangiji ya bashi ya nemi lahirarsa.
Ya batun siyasa, ka taɓa shiga ka tsaya takara, ko kuma a nan gaba kana da burin tsayawa takara?
To, na tsaya takara har sau biyu.
Na.
Na tsaya 2015 House of Rep, Jahun Miga.
Na. Na.
Suka yi abin da suka yi, suka yi abin da suka yi. 2019 na sake tsayawa, shi ma suka yi abin da suka yi. Ba don bani da jama'a ba, ba don kuma ba zan ci ba, amma saboda su suka san abin da suka yi, suka yi, wanda abu ne yake a sha buɗe.
Kamar mai misali?
Wancan karan da aka yi na
2015.
20, a ba 2015 ba, sorry. 2019.
19 na.
Shi da na tsaya, ba 2015 ba, sorry. 2019 ina wani program, amma ban je ba. Na tsaya takara, sai bayan kusan sati 3 za a fara primary election, na je na sai form, na zo na tsaya takara. To amma sai suka ce suka yi wata amfani da wata dama, bayan mutane suna ana ni ake zaɓa a wurin. Na farko sun zo dama, abin nan ne, ward by ward. Ward na farko sun zo sun zaɓe ni.
Mazaɓu, mazaɓu.
Mazaɓu na farko sun zaɓe ni, na biyu sun zaɓe ni, na uku sun zaɓe ni, na huɗu sai su ce kai, a tsaya da zaɓen nan.
Na.
Suka yi abin da suka yi, ina kallon su, ba abin da na ce musu, saboda karatu nake yi. Wannan ta wuce. Aka zo 2023, shi ma na zo na tsaya. Da na tsaya a lokacin, sai suka nuna min ƙarfin gwamnati, amma ina da jama'a, ina da delegate, muna da delegate 105 tsakanin Jahun da Miga, kuma duk delegate ɗin suna tare da ni a lokacin muna tare. Sai aka je aka yi wasu delegate daban. Ina ga ai ba ne na ɓoye ɓoye ba.
Sosai, sosai.
Siyasa ce. Saboda haka na bar shi ga Allah, komai Allah ne yake yi. Kuma ni na ɗauka lokaci na ne bai ba, lokaci na yi zan yi.
Sosai.
Ka fahimta ko?
Na'am.
Wannan ya wuce, amma alhamdulillahi na yi Member ne ni na security committee na Dan Modi, na Malam Umar na Dan Modi, kuma na yi national deputy director na Asiwaju a Community Support Directorate a Presidential Campaign Council, kuma member ne kuma na Security and Intelligence Committee still na Asiwaju din. So haka muna dan yi, tunda wannan aikin ba na gwamnati ba ne. Yawa, muna dan yi dai, muna dan tabawa, amma wannan ba zai sa a ce ko kai dan wani party ne in taimaka maka ba a harka ta tsaro. Duk inda ka fito, in dai kana buƙatar taimako ka zo wurin mu, za mu taimaka maka. Na zo na sa wannan uniform din, ba ruwana da wani Jam'iyya.
jam'iyya.
Amma na tuɓe na sa hulata, to sai ci ganin harkar jam'iyyata.
Kamar misali a nan gaba ma mu tsammaci cewa za ka iya tsaya takara kenan?
To wannan mun baro Allah zaɓi. Abin da Allah zaɓa mana, to alhamdulillah.
Mu kalli rayuwarka yanzu, menene burinka kenan?
Burina in samu iko da zan dinga taimakawa jama'a, saboda a rayuwata yanzu alhamdulillah Allah ya bani 'ya'ya, ina da gidaje, ko ba ka ba? Ina da sana'a. Bayan wannan abin da nake yi, to me nake da buƙata? Shekaru na 50. Kawai Allah Ubangiji ya bani iko yadda zan taimaka wa jama'a, shine burina kawai a rayuwa. Ba so nake in gina estate ba, ko kuma a ce yau ga ni ne na gina abubuwa kaza, me zan yi da su? Amma dai in samu abin da zan rufa kaina asiri da 'ya'yana asiri da sauran jama'a, da kuma in taimaka duk abin da na samu in taimaka sadakar jariya. Shine burina a rayuwa. Kuma kullum na yi sallah, abin da ke ga Allah kenan: Allah ka bani in taimaka. Kuma ko ofis ɗin nan ka tambaye su, ko gida na ka je, yau ina da 100,000 aka zo, to zan fita ɗaki zan je ɗauko in basu. Haka nake ni, kuma haka Allah ya yi ni. Saboda kuma na gaya mata, na gaya na kar wani hana ni abin da nake yi. So ni buri na kenan a rayuwa, kuma ba mu san abin da Allah zai ba gobe.
Kalli mutanen arewacin Najeriya ka ba su shawara akan alfanun ilimi.
To, ilimi shine ginshikin zaman duniya har da lahira ma. Mutum ya nemi ilimi na addini, ya nemi ilimi na zamani na zaman duniya, saboda idan ka haɗa guda biyun, to za ga rayuwarka ta tafi a daidai. A da za ka ga ba a sa yaro ma a primary school sai ya saukan Kur'ani, ko kuma sai ya yi nisa da karatun addini, sannan sai a sa shi, sai ga kwakwalwarsa ta buɗe, ta buɗe sosai. Saboda haka muna kira ga mutane, musamman 'ya'ya mata. Idan yau mace ɗaya ta samu ilimi, ina tabbatar maka maza mutane 100 sun samu ilimi. Ka dubi gidanka ka gani, kana da 'ya'ya, kana da mace mai ilimi, ba ruwanka, ita za ta karantar da su, ita za ta musu tarbiyya, ita za ta ce musu kai kai nan, kai kai nan, kai kai nan. To haka rayuwa take. To muna kira ga mutanenmu na arewa, alala nan ba a sa yara a makaranta, musamman 'ya'ya mata, har da mazan ma. Kuma ina kira ga gwamnatocinmu na arewa su dinga tallafawa wajen scholarship. Ana taimakawa, ana ba da scholarship musamman. Kuma a gyara makarantu. Idan ba a gyara makarantu a samu good atmosphere ba, ko da ka ba scholarship din za su je su yi karatu. Muna gani a TV ana nuna wasu makarantu duk su rushe, wasu yaran a waje suke karatu. Saboda haka da Allah na a dage a tura yara. Kuma nomadic education ɗin nan a inganta shi. Wani lokacin ina ba da misali da Jigawa, sai a ce ko dai dan Jigawa ne. To shi a cikin wannan budget din za a yi tsangaya musamman, akwai SA tsangaya ma, za a yi tsangaya, za a dawo da tsangaya system of education a Jigawa. Kuma mata free ake biyan su. Duk inda kake samu makaranta a Najeriya free ne, inda ai yar Jigawa ce.
Kalli matasanmu na arewacin Najeriya ka ba su shawara.
Matasa su tashi su nemi na kansu, su tashi su nemi ilimi, su tashi su nemi sana'a. Ko da kana da digiri ko digirin digir ko digirin digirgir, ka tashi ka nemi sana'a. Wallahi wallahi na ga 'yan masu Bolt da Uber a garin nan yawanci 'yan kudu ne, kuma yawanci suna da digiri da masters. Mu ya me yasa yaran ba za su zo su yi ba?
Wallahi.
Muna daina sana'a. A tashi a nemi sana'a. Photography ɗin nan sana'a ce, driving ɗin nan sana'a ce. Kuma manyan mutanen mu su dinga tallafawa matasan nan. Wani zai iya sayi mota 100, wallahi, ka tara matasa ya kira su ya ba su.
Ya ce ku je ku yi ko abin da nake so, ku dawo min da kuɗin motata. And they will do it. Allah ya samu dace.
Menene shawararka ga ƙarshe ga gwamnati akan fannin tsaro?
Akan fannin tsaro ana ƙoƙari, amma na ɗaya a tabbatar an ba da isasshen kuɗi akan harkar tsaro. Na biyu, waɗanda aka ba kuɗin su sa tsoron Allah a zuciyarsu. Duk wanda ya ci kuɗin wani har aka zo aka kashe wani, wallahi Allah ba zai bar shi ba. Wannan ita shawara ta.
Masu kallo da sauraro, duka duka iya abin da lokaci ya ba mu damar kawo muku kenan a cikin wannan shirin namu na Mazan Jiya, wanda a daidai wannan gaba muka tattauna da Kwamanda Janar na hukumar Bijilanti ta Najeriya gabaki ɗaya, Dr. Usman Muhammad Jahun. A daidai wannan gaba nake cewa a madadin shi bakon namu da muka tattauna da shi a daidai wannan lokacin, ni Muhammad Suleiman Yobe da na shirya na gabatar nake cewa mu kasance da ku a wani mako domin ji da kuma kallon bakon da za mu tattauna da shi. Dakta, muna godiya sosai.
Na gode ni ma. Assalamu alaikum.
Allah saka da alheri.